Ok, bismillahir rahmanir rahim. Yanzu mun dawo, alhamdulillah. Mun dawo karɓan tambayoyi daidai gwargwado. Kafin lokacin akwai wanda ya addu'a cewa Allah ya sa a yi ruwa yau, saboda kada mu iya zuwa mu yi jawabin yau. Mu abin da muka yi shine mun saurari kafin mu zo mu yi wannan zaman, mun saurari ƙwararru, mun karanci yanayi, sannan mu roƙi Allah ya hana a yi ruwa yau. Kuna ji na? Ina so ne ku saurare ni, ku daina yin abin da kuke yi. Kun ji ni? To bari in maimaita. Mun saurari ƙwararru, mun karanci yanayi, sannan mun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya hana yin ruwa yau akan wannan tartibin. Dama masana sun ce za a yi ruwa a wayannan kwanakin har zuwa ranar Asabar, haka suka ce za a yi ruwa a wayannan kwanakin har zuwa ranar Asabar, ruwa mai yawan gasken gaske a wasu jihohi a arewa maso yamma da kuma Abuja. Kuna ji na yi? To su abin da suka ce kenan masana don sai muka karɓa cewa za a yi ruwa mai yawan gasken gaske a jihohi a arewa maso yamma har da Kaduna zuwa Asabar. To mu kuma da muka yadda da hakan sai muka dinga kallon ruwan a lokacin da yake sauka a cikin kwanakin da suka ambata din, da gwargwadon ilimin da Allah ya ba mu na geography, sai muka ga cewa ruwan yana da siffofi. Ana yin shi ne da safe ko da asuba, sannan kuma sai a yi shi da daddare. Sannan na biyu ana yin shi ne gaba ɗaya, saboda ruwa kala-kala ne, amma sai ka karanta tukuna. Ana yin shi ne gaba ɗaya shi ruwan. To irin wannan kuma shi yana zubowa ne shi duka dan ya gama. Kuna ji na? Su ba su ce haka ba, amma mu ne muka darasta, muka ga yadda yake zuwa. Sannan sai muka ga cewa zuwa Asabar aka ce. To sai muka ce bari mu ci gaba da kallon shi ɗin, amma a lokaci guda ko mu yi backup, mu ɗauki mataki na ko ta kwana. Kun gane abin da nake nufi? Saboda haka sai muka tattauna, sannan muka ɗauki matakin ko ta kwanan muka ajiye shi a matsayin standby in case abin da masana ɗin suka ce zuwa Asabar da zai wuce Asabar, sannan in case yanayin da muka karanta da kanmu ya canza. Jiya lokacin da aka yi ruwa da asuba, ku duk ku dai kuna ganin ana yin ruwa, amma mu muna bin shi ne. Jiya lokacin da aka yi ruwa da asuba aka yi shi aka gama, sai na kira Malam Abubakar, na ce mashi gobe ma haka za a yi? Ku tambaye shi ku ji, mun yi haka da kai ko? Na ce gobe irin wannan ruwan za a yi? Sai ya ce insha Allahu irin shi Allah zai yi. Amma ku ba fa kun sani ba ne, yanzu ne nake gaya, yanzu ne nake sanar da ku. Sai ya ce in Allah ya yarda gobe ma irin wannan ruwan za a yi. Shi ma Malam Musa ya sani. To sai muka ce to shikenan, Allah ya sa a irin na yau din. To sai kuma muka roki Allah akan cewa yau kada a yi ruwa har mu gama jawabin da za mu yi din. To da yau din ban ga ruwan asuba din ba, ko an yi? To kaga sai Allah ya, ban ce Allah ne ya mana ko? Ba garama ba, Allah ne ya mana, ai ba mun yamma ba ko? Amma dai ya hana da ruwa yau, ya hana mutane a yi ruwa yau.
To shi wancan da ya roƙi Allah in public ya yi posting ne cewa kada Allah ya sa a yi ruwa yau, kada Allah ya bari Allah ya sa a yi ruwa yau, saboda mu kasa yin jawabin da za mu yi, saboda ya hana mu. Ba mu yi irin nashi ba mu. Kuma yanzu tunda kun san post ɗin da ya dan, sai ku tambaye shi ko Allah ya bashi ansar, Allah ya ansa mashi din. Kila Allah ya ansa mashi din ta hanyar kin yin ruwa. Ko? Kai ne baka gani. Kila Allah ya ansa mashi din ta hanyar kin yin ruwa. Kila kuma Allah bai dube shi ba ma sam sam. Sannan mu ma ba dole ba ne addu'a mu ya karɓa. Amma dai ya faru. Haka dai aka yi. Cewa mun saurari abin da masana suka faɗi. Ba haka nan ne muka zo yau muka fara jawabi ba. Mun saurari abin da masana suka faɗi. Mun karanci yanayi. Mun roki Allah subhanahu wata'ala ya hana ruwa yau. Kun ji ne? To da wannan ɗin yanzu sai a fara tambayoyi daidai gwargwado yanzu mu ba da ansa. Na so in nuna in sanar da ku ne cewa jiya wani ya roki Allah kada a yi ruwa. Ya roki Allah a yi ruwa yau. An lura ai. Mu kuma ga matakan da muka ɗauka guda uku ko huɗu. To yana ji. Kai ne mai tambaya?
Ni ne malam.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To abin da ɗazu a cikin jawabi na ce wannan faɗan da ka ɗauko kai kaɗai za ka yi ta. Amma ba da ma'anar cewa ba mu ci.
Ka san wani wanda ake ce mashi Audu kai kaɗai gayya? Akwai, ka san shi?
Ba da ma'anar cewa ba hannun mu a ciki ba. Da ma'anar cewa dai kai ka san wannan mutumin da hanyoyin da duk inda ya kurɗa dama tuntuni ka san ƙwaƙwalwan shi da sauransu.
To.
To har yanzu dai ban ga wani wanda zai iya kama irin wannan aikin ba. To amma za mu iyakar namu sa'ayi, musamman wannan zaburantar da mu da yanzu an kai. To abin da nake tunani, shi malam ɗin nan to yaushe wai zai gyara ne, kuma shi bai gane ba ne ko wai shi akwai abin nan, to ya faɗi abin da yake sai cimma don a sani. In kuma iyakan mahanga malam, ni wannan ban ina son dai in gane cewa shin kuma da kake baka samu ka iya ji jawaban nan ba, ni ina ga malam ya kamata dai ya ji jawaban nan, kila zai gyara. To amma ni dai abin da nake son in fahimta, shi malam ɗin nan me yake son ya kai gare shi, ga shekaru sun tafi jiya ba yau ba, kuma ni dai ina son in gano shin ina ya nufa, ina yake son ya je.
Ok, tambaya ka ai ta riga ta shafa so.
Shi ne kawai tambayar.
Ai ba zai gaya maka inda yake so ya je dan ba. Ba zai gaya maka ba. Zai haka zai ci gaba da bata ma masu sauraron shi lokaci da kuma wanda suke cikin kurkukun shi, yan gidan shi, iyalin shi. Haka zai ci gaba da bata musu lokaci da kuma yaudarar su da cutar da su. Amma ina tsammanin ni kuma abin da na ce shine ban damu da ya zama wai ko sun karɓi ba shawara nake ba su ba. Ina magana ne da mutane. Amma inda za su gane da abin da muka cancanta daga gare su shine yabo. An lura, ba wai da ban damu ba da ba ma abin tausayi ba ne, na faɗi wannan, ba na so in ce tausayi saboda ba abin tausayi ba ne. Abin da nake nufi shine cewa a dunkule ban damu ba da su yadda su bi abin da muke faɗi, abin da muke faɗi ko kar su bi. Ba ma shawara muke ba su ba, ya rage nasu. In kuma kana jiran ran da zai gaya maka abin da yake nema ne, ba zai gaya maka ba. Ya ce maka abin da yake nema shine Allah, dawo da tsarin Allah a doron ƙasa. To shine kowa kuma ba daidai yake ba, kowa kuma batacce ne, kowa kuma halakake ne, kowa ya zai halaka ne. In ba wannan abin da kake yi yake yi kake yi ba a cikin gidan Shi'a, to zai kira ka sunaye kala kala. Shi yasa mu muke yi, in yana kiran sunaye za mu kira shi sunaye. Haka kuma a cikin addini gaba ɗaya ma kowa ba daidai yake yi ba. Ka gane abin da nake nufi? Amma me yake so ya yi?
Kana jiran ya gaya maka wannan, ba zai gaya maka ba. Kai ne za ka gano. Duk wanda bai gano ba ya sha wahala. Wanda ya gano kuma bai ɗauki matakin da ya dace ba, shi ma ya sha wahala. To shi ne a taƙaice an saka kenan. To shi ne. Bismillah, kana sauraro, kana jira na ne in gama?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wata ina tambayoyi guda biyu. Na akwai wanda aiko shi guda ɗaya. Tambayar mu na farko, ta farko ita ce, malam, akwai maganar wannan maganar da ya
An na zo? Aha, ina ji.
Wannan ziyarar da wannan masu wakilan masu tafiya Iraq ɗin suka kai wa malam da maganar da ya akan 40.
40? Ok.
Da maganar da ya yi kamar umartansu da ya yi na daga tutar Najeriya a ciki. To da kuma ma wannan forum na political forum da suka je wajen shi. Ka ɗan yi maganganu a kansu. To akwai wanda da yawa mutane suna ganin kamar wani abu ne ci gaba. Wasu ta rubuce rubuce haka a kai. Akwai wanda na ga ya rubutu. Wani ɗan Kano Balarabe ya kasa ya rubutu akan tuta ɗin da kuma wannan yana ganin wani abu ne na ci gaba da aka samu cikin harka. Ya jinjina musu. To na ga martani na ɗaya daga cikin 'yan harka a madadin academic forum na harka ta yi martani. A cikin martanin nata akwai wasu abubuwa da ta ɗaya maganganu haka a kai. Kamar misali tana so ta ce IMN ɗin da ya kira shi Balarabe ya kasa, wannan IMN ɗin ya laƙana musu wani, ya mai su organization kenan, alhali su ba organization ba ne. Kuma sannan yana so ya nuna cewa su sect ne, alhali su kuma ba sect ba ne. Sannan ta yi magana akan cewa, ta yi magana akan inda ya wai shi ya ƙoƙari kwatanta su da Iraq da Lebanon. Ta nuna cewa nan tarihinsu da al'adunsu duk ba ɗaya ba ne. Shi ma nan ta nuna tana so ta nuna kaman su ɗin, kamar yadda a cikin jawabin ka nuna, tana so ta nuna kaman su sun fi ma waɗancan ɗin. Da kuma ganin cewa su ba su da jagorori a cikin harkar. IMN idea ne, concept ne, sannan idea ne, philosophy ne. Saboda haka ba wai wani abu ne wanda za a yanzu ana ganin shi da sauransu. To shi ne za ka ce akan duka da masu ganin cewa ci gaba ne da kuma martanin naka?
Shi kenan? Duka guda biyun na karanta. Kana saurare na? Da yabon da kuma raddin yabon. To amma ba zan yi magana akan yabon ba. Ba zan baka ansa akan yabon ba saboda dalilai. Daga cikin dalilan akwai cewa shi Balarabe Yakasai ba ɗan IMN ba ne. Ka gane ni? Mu kuma wannan zaman ya sunan shi? Ka bani ya sunan wannan zama, yana tambayan ka ne. Saboda haka duk wani wanda ba ɗan IMN ba wanda ya faɗi ra'ayin shi, kaga shi side distraction ne. Kila kai baka fahimci wannan ba. Dalili na farko kenan. Yanzu in muka tsaya muna ta'aliki akan ra'ayin shi da ya faɗi, muna yin ta'aliki akan me kenan? Ba na ansa. Ku za ku iya ba na ansa? A madadin shi, ku taimake shi ku ba na ansa. Muna yin bayani ne akan tasarrufofin IT da mawaƙif na IMN. Ka gane abin da nake nufi? To shikenan, sai IMN ta yi wani tasarrufi ko ta ɗauki wani maukifi, sai wani wanda yake faɗan IMN ba, kamar mu kenan, sai ya yi ta'aliki akan wannan. Sai kana son yin ta'aliki akan shi? Shi ɗan IMN ne? Saboda haka mece ce kimar wannan ra'ayin nashi a jawabin da muke yi yanzu? Dalili da yake nan. Na biyu kuma, shi ba abokin tattaunawa na ba ne, balle in yi magana akan wani abin da ya faɗi, sai kila ko ya zo ya man raddi, ni ma sai in mashi kaza kaza.
Baya daga cikin abokan tattaunawa na. Ka gane? Amma ita yarinyar, duk da yake ba abokiyar tattaunawa ta bace, saboda tana mustawa don 'ya'yana ne. To amma na farko ita AIMN ce, sannan kuma ra'ayoyin da ta faɗi tana da awan ba nata ba ne, na IMN ne. Sannan tana magana ne officially a matsayin member ta academic forum a cikin IMN. To kaga ba dan kanta ba zan iya yin magana akan wani radin da ta yi, tunda ya shiga ja'irar wannan jawaban da muke na IMN ta harbi kanta a kafa. Ka fahimta? To bayan wannan shi in ka fahimta, yanzu kenan akan me zan yi magana? Akan ta'liqin Fatima Ismail. Ka idan na karanta? Kaga kai baka gaya min sunanta ba ko? Ita ta faɗi abubuwa muhimmai. Bari muhimmai ba wai don saboda muhimmancinsu ba, ina nufin saboda suna ta'abiri kuma suna hikaito da'awoyi da yawa na yan IMN da wahamomi da yawa na yan IMN. Daga nan muhimmancin ya zo. Ka gane wannan? Kana fahimta ta? Ba wai cewa abubuwan muhimmai ne ba, ina nufin muhimmancin su ya zo daga ina ne? Daga ina? Ina tambayan ka ne, daga ina muhimmancin su ya zo?
Saboda su ne asalin ko kuma ce ginshiƙin abin nan, aƙidodinsu ko kuma tunane-tunanensu.
Ginshiƙai da asulla, ni na faɗa haka, kaga wannan kai ka faɗa haka ko?
Saboda ai wannan malam, in ban manta ba, Abu Sumayya shi ma tun da malam ce IMN ba concept ba, shine IMN ba concept ba, ba concept. Wai magana ta suka dinga har waƙa suka wannan IMN ba concept ba ne.
IMN concept ne dai.
IMN concept ne har waƙa suka akan haka.
Kaga na san abin da ta ce, ta rubuta kai. Bayan farawa da bismillah sai ta ce "Our attention was drawn." Ba wai ba ruwana da turancin da ta yi da irtibak na jerin jimlolin da rashin bin ka'idojin punctuations da yadda ake starting sentence da yadda ake gamawa. Ka gane abin da nake duka wa'annan ba abin yadda ta rubuta zan in na karanta ya dame ni zan iya yin gyara. Kamar yanzu jumlan farko, "Our attention was drawn," ina ganin kamar ya kamata ta zama ne "Our attention has been drawn." Saboda was drawn kama an yi an gama ne, wani abu ne in the past, kaga. Amma in ka ce has been drawn yana nufin present perfect ne a can yanzu haka. A Hausa ban san yadda zan iya bambanta tsakanin was drawn da has been drawn ba, ita ce matsalata. Ban san yadda zan iya bambanta ba tsakanin has been drawn da was drawn, saboda in ban nuna wa mutane me yasa na ce ya kamata da ta zaɓi wannan ne maimakon wannan. Ka gane ne ai. Amma ga ita ce jimlan farko, "Our attention was drawn," an jawo hankalinmu. To kaga a Hausan ma haka dole an jawo hankalinmu zaka ce. Has been din da was din kila a Hausan duka da ma'ana ɗaya zaka bashi. To amma a Turanci akwai bambanci tsakanin ka ce has been da kuma was. Ka ji ni sosai? To irin wannan abin in ya bani, in ya motso ni, kila dole zan yi magana a kai. Amma ba haka ba, abin da ya dame ni da turancin da ta yi da kurakuran da ta yi a cikinsu ba su da iyaka da sauransu. Our attention was withdrawn to an article making the rounds on social media platforms written by one Sheikh Balarabe Yakasai, in which he mischievously tried to misinform the public. Kaza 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 kaza. First off, wato kenan first and foremost take so ta ce daidai ne, first off ko kuma to begin with, ka gane, ko in the first instance ko whatever da shine abin da take nufi da first off, daidai ne shi wannan. The writer mischievously repeatedly referred to the movement as IMN. Wai ya dinga ce masu sunansu IMN. Su kuma suna so su dage a kan cewa su ba sunansu, su wai Islamic movement ne ba, amma ba Islamic movement in Nigeria. Ka ba doctor, wani ya ba Dr. Khalil wannan, kila zai iya gano handwriting din. Wani ya bashi. Ka gani IMN fa ka rubuta a nan wurin fa.
Amma wannan karamar yarinyar tana cewa su ba kila za ka iya gano, kila kai ne ma kai author din. Ka gani? IMN sunansu ba, IMN sunansu. Amma yanzu ta dage, shi yasa na ce maka yana da muhimmanci. Kaga irin wayannan shubohin nasu, ba wai muhimmanci akan kan shi ko da saboda ita ta rubuta. Irin waɗannan ya kamata ka gane. Ka gane wane ne? Bello ne ko? Ok, kaga na kira sunan shi, kowa zai ji yanzu. Haka suke, sai su kawo ma abubuwan da suke yi. Kaga wannan handwriting din gashi shine anan. Ni suke kawo mawa. Kuma fa IMN ne ba. IMN. Kaga waya ta ce masu su IMN ne, kuma su Shi'a sect ne. Ya ce su Shi'a sect ne? Ko da ya ce musu Shi'a kila. Na manta mai na karanta, ba zan iya ɗauko abin da na karanta na shirin abin da na gani, bari gani. In zai bata min lokaci ba zan nemo shi ba, bari in karanta nasa din kawai. Ok, cewa ya ce musu yan Shi'a ne. Far from it, the Islamic Movement is not an organization called IMN. Shikenan. Islamic Movement ba wata ƙungiya bace sunanta IMN. Sai ka ce IMN din bai da ma'ana. IMN na nufin Islamic Movement in Nigeria ko Islamic Movement of Nigeria. A nan wurin an rubuta ne Islamic Movement in Nigeria, shine ma'anar IMN. Ka gani? A wai an ce musu IMN, an ce muku IMN da ma'anar Islamic Movement in Nigeria. Ce a mu Islamic Movement ne. Kaga abin da ta ce? Ta ce Islamic Movement is not an organization. Wato kaga su Islamic Movement ne. Me bambanci? Saboda ka kayyade su a Nigeria. Su Islamic Movement ne, su ne na duniya gaba ɗaya. Kaga a Saidul Ka'id ba fa dole ya zama wai suna bin shi bane, sai dai mai faru akasi. Su ne Islamic Movement. Ka gane? Universal Islamic Movement, bari mu ce musu kila. Daga nan ne ya sa na yake so na dan amsa tambayar ka. It is, kaga nan ba comma, ba full stop, ba capitalization. Ka gane? For the far from it, comma, full stop ya kamata ya zama ko exclamation mark. Sai ta zo maimakon ta capitalizing din the next word, the, sai ba ta yi ba. Kaga in zan bi wannan yana maka, ai zan yi awa 3 ina maka bayana. Ka gani? The Islamic Movement is not an organization called IMN. Ya kamata ya zama akwai full stop, babu full stop. Sai ta ce it is a concept da small i, ba capital I ba. Ka gane Hausa ta? It is a concept, an idea, a philosophy, and a move. Kaga movement ɗin su wai is a move. Ka gani? Kaga muhimmancin abin? Wanda daga nan ne muhimmancin ya taho. And a move towards the restoration of Islamic glory on the face of the earth. Duk irin wannan wahamomin nasu, sai ta sa kuma semicolon. Punctuation mark ɗin anan shine semicolon. In ka koma ka duba ka gani. Ina nake haka? Semicolon. Sai ta ce this our leader Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah has said many times without number, many times without number, is the goal. This is the goal take da ce of the Islamic movement. Wani lokaci ta capitalizing M a movement din, wani lokaci ta ci capitalizing. Ka gane? Similarly, we do not consider ourselves a religious sect. Haka kuma ma ba ma kallon kanmu a matsayin, ba ma ɗaukan kanmu a matsayin wata ta'ifa ta addini, saboda sect na nufin ta'ifa. Wato abin da take nufi da sect ke shine Shi'a, su ba sa ganin kansa. To wannan babban, wannan yana da muhimmanci sosai, saboda Sheikh Zakzaki Ne ya koya musu wannan cewa su suna yin musulunci ne, amma gobe kuma za ka same shi yana claiming din shi ne shi'a. Ka gane muhimmancin daga ina ya taho? Muhimmancin abin da nake gaya maka din. So bai san, ba su san ko su menene su ba. Kaga yanzu ta ce maka ita ba sect bace ko? Don baka mai da hankali ba za ka same ta a cikin tawaga 40. Ka gane? To tawaga 40 ɗin kila tana yi ne a musulunce ba a shi'ance ba. Ko? Gaskiya ne? Ya za a iya zama haka? Ka gane muhimmancin rubutun? Daga nan ne muhimmancin ya zo. Gano wahamominsu, sanakudat ɗinsu, waje ne waye nasu da sauransu. As the writer mischievously tried to portray cewa su ba sect ba, we are Muslims. Ka gani? We are Muslims. Ba shi a Muslims ba. Alhalin baka isa ka zama Muslim ba. Ya isa ka zama Muslim a duniya? Sai dai ka zama me? Shi'a Muslim ko Sunni Muslim ko? To shi ne. Na?
Ko ɗan ba ruwanmu musulmi.
Akwai? Ai ba wani ɗan ba ruwan Muslim. Babu shi. Ko kai ɗan shi'a ne, ko kai menene? Ɗan sunna ne. We are Muslims and what we practice, da C maimakon da S. What we practice as a verb ya kamata ya zama S ne ba C ba, amma ta da C. We are Muslims and what we practice is Islam. Ta yi mashi declaration kenan. Ko ba ku lura ba? Ko ita wace ce ta isa ta yi wannan declaration? No. As a matter of fact, kai a gaskiya ma, the Islamic movement nan ba ta capitalizing ɗin M ɗin ba. Kaga kowace jumla jumla in kana shine the Islamic movement is against any form of sectarianism. Kai a gaskiya ma dai Islamic movement tana faɗa ne da dukkan wasu nau'o'i na ta'ifiya. This is the reason it welcomes people from different walks of life with open arms to join the struggle for the establishment of justice. Kaga irin waɗannan abstract abubuwa din generalizations wanda ba su san abin da suke faɗi ba, amma an laƙana musu suna faɗi. Ka gane, an musu dalƙin. Wannan shine dalilin da ya sa Islamic movement ke maraba da mutane daga ittijahohi na rayuwa daban-daban, take maraba da su da buɗaɗɗen hannaye domin su shiga cikin gwagwarmayar da take yi domin tabbatar da adalci. Me ya tabbatar da adalci? Ba za ta ba su ka gane abin da nake nufi? Thus, it should be noted categorically that the Islamic movement is neither an organization nor a sectarian group. Period. Ta gama wannan. Su ba organization ba ne, su ba sect ba ne. Ta gama da wannan maudu'in. Ka gane ni? Furthermore, bugu da ƙari, the writer either ignorantly or malevolently also tried to draw comparison between some organizations based in Lebanon and Iraq and the Islamic movement. Haka ma shi mai marubucin ko dai bai sani ba ko kuma dai ya ne ya yi ƙoƙarin ya yi muƙarana, ya kwatanta tsakanin wasu ƙungiyoyi da suke da mazauninsu a Lebanon da Iraq da kuma Islamic movement, which is not an organization, wanda kuma Islamic shi ba organization ba ne. Kaga Hezbollah ko organization ne, su 'yan Irakawa, su Ayatollah Sistani da sauransu da sauransu, su 'yan jam'iyyu, 'yan Hizbut Da'awa, 'yan Failak Badar, 'yan kaza kaza, su duk menene? Organizations. Kaji abin da na faje da su, contradictions kala kala. Su ba wa'annan ba ne. To kaga wannan kuma ya kamata su waɗannan ɗin su karanta. Kun gane ne? Su waɗancan ɗin, 'yan Lebanon ɗin da 'yan Iraq da 'yan Iran ɗin ma da kowa da kowa ya kamata ya karanta wannan. Which is not a comparison, nan ma punctuation ɗin ba daidai ba. A comparison mene?
A comparison between Lebanese and Iraqi society maimakon societies. Yanzu ne ma da nake karanta sosai yanzu suke zuwa min. And the Nigerian society, which are obviously different in population, composition, history, geography, and even more importantly, ya kamata ya zama system of government and constitutional rights. Sai ta sa full stop abinta. Tab ija. Ka gane? Nukta. Awwalu satra. So shine the goal of the said organizations he draws example with is also quite different. Kaga ya ce ta ma kaga tace manufofin waɗancan ƙungiyoyin ma daban ne sosai da manufofin IMN, manufofin harka. Kaga manufofin Hezbollah daban, manufofin su duka manufofin su daban-daban ne, ba ɗaya ba ne. To kaga wanda yake so ya ba da kiwon shehi a hannun waɗannan, kaga ya gane abin da yake. So the writer is either uninformed and has lost his touch with the realities around him to draw such an absurd comparison, or is deliberately trying to misinform the gullible public in order to score a cheap argumentative point. So ko dai a ce shi bai san abin da yake ba, take cewa wanda ya rubutu, ko kuma ya san abin da yake, yana so ne kawai ya batar da mutane, ya yaudare su. In addition, the writer, in an attempt to give undeserved credit to his teachers, to haka ma shi marubucin a ƙoƙarin shi na ya ba da na make credit na yayi yabon da bai dace ba ga malaman shi, opined that it was their unrelenting advice. Advice ya kamata sai ta ce advice kuma da a can wurin maimakon ta sa advice da s a matsayin verb sai ta sa da c. Nan kuma da ya kamata ta sa da c a matsayin noun sai ta sa da s. Ka gane? Ta ce dai to a ƙoƙarin da ya yi na ya ba malaman shi yabon da ba su cancance shi ba, sai ya kawo shawara, ya kawo ra'ayin cewa that it was their unrelenting advice. Ni na gyara nasa advice, sai ya kawo shawara, ya kawo ra'ayin cewa dagewar da suka yi ne suna ba da shawara ga Sheikh Zakzaki. Ok, ba daga Sheikh, ga leaders of the Islamic movement, ga shugabannin Islamic movement, that finally led to establishment of the political forum. Wannan wai shine da ƙarshe ya haifar da samar da wannan lajinar siyasa din. Ka gane? To sai ta rankwashe shi, ta ce sam ba shi ba ne. This claim is not only outrageous but also vituperative, insensitive and lacks any iota of truth. Sai ƙarya ne ga baki ɗaya. Ba malamansu ba ne suka ba da shawara ga shugabannin harka. For the avoidance of doubt, dan ma a cire kowace irin shakka, the Islamic movement has no leaders. Harkar musulunci ba ta da shugabanni. Kun gane? Wannan ma yana da muhimmanci. Haka suna faɗin wannan, it has only one leader. Ba punctuation duk ga baki ɗaya ba wanda yake daidai. It has only one leader in person of Sheikh Ibrahim Zakzaki. Tana da shugaba ɗaya ne kawai, Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. All other ba punctuation ɗin is totally wrong. Shi ma punctuation ɗin 100% wrong wanda ta yi. Sai ta ce all other people identifying themselves with the movement are simply his followers. Duka sauran mutane da suke cikin haraka mabiyan shi ne kawai. Kun gane? Shi bai delegated na shugabanci ba sam. Wakili ba shugaba ba ne. Ka gane abin da nake nufi? Punctuation din shi ma wrong. Okay, right anan. It is worth noting that our leader is a versatile scholar. To ga da'awar da suke yi. Wannan da'awar na da muhimmanci, saurara ka ji sosai. Ya kamata a ambata, ta ce it is worth noting. Ya kamata a fahimta kuma a ambata cewa our leader, shugaban mu hafizahullah, Is a versatile scholar. Shi masani ne mayalwacin sani, masani ne na fannoni daban-daban. Versatile. Ka gane ni? Versatile. Is a versatile scholar. Kai yanzu ya kamata ka fahimci wannan fa, saurara sosai ka ji ba, kaka zo kai kuskure nan gaba. Is a versatile scholar. Kaga me yasa nake karantawa? Me yasa na yadda yan karɓe wannan ɓangaren na tambaya ka? Ɗaya kenan. Of high repute. Is a versatile scholar of high repute, wanda yake da kima maɗaukakiya. Who has a good understanding of his time, wanda yake da kyakkyawar fahimtar zamanin shi. He knows what should happen when and where. Shi ya san abin da ya kamata ya faru a wane lokaci kuma a ina. E mana, kuna ji, kana ji, kai ka ji wannan, ka karanta wannan? Ka gane? And all his decisions to make something public or otherwise, kuma shi ya san lokacin da ya kamata ya ɗauki matakan da yake ɗauka na ya bayyana abu a cikin mutane ko kada ya bayyana. And at what time exactly, kuma a wani lokaci ma bidikka tahdidan, stems from his reading situations, his reading of situations, ya kamata suke so around as they affect the movement. Kuma shi duk waɗannan matakan da yake ɗauka suna ɓuɓɓugowa ne daga yadda yake karanta yanayi. Kun gane, ya iya karanta yanayi sosai, yadda za su yi tasiri akan harka din, and therefore make final decisions in the best interest of the movement. To akan wannan asasin ne yake ɗaukar matakai wanda za su zama suna cikin maslahar movement din. Kaga duka irin waɗannan da'awoyin haka suke yi. Ka gane Hausa ta sosai? Ya fi muhimmanci akan wai shi ra'ayin da aka faɗi tun daga asali. Shi rubutunta ɗin yana da muhimmanci daga wannan abin da nake gaya maka. In addition, the writer, in an attempt to give an okay. To sai ta ci gaba akan wannan shi political forum din. In truth, a gaskiya, the decision to have an audience with some representatives of the political forum at this material time is certainly not influenced by the so-called advices. Nan ma maimakon ta sa C ta S. Ina tsammanin kila tana daga ta san kila ta ɗauka yadda ake verb shine noun, sannan noun shi saboda kurakuran nata a consistent. Inda ya kamata ta sa noun tana sa verb dai, inda ya kamata sa verb tana sa noun ne. Ka gane ni? A gaskiya shawarar da ya ɗauka, ya yanke, matakin da ya ɗauka na yin magana, na tattauna, na ganin wasu daga cikin wakilan 'yan lajinar siyasa at this material time, a wannan lokacin, is certainly not influenced by the so-called advices. Tabbas tabbas ba wa'annan abin da ake ce ma shawarwarin wa'annan shugabannin nashi ba ne suka sa yayi haka shi malam din a yanzu. Of the writers' teachers who are in the same league, wa'anda suke su wa'annan malaman wanda ya rubutun, they are in the same league, jirgi ɗaya ya kwaso su, with the oppressors, da azzalimai. Ka gane? Wa'annan shugabannin nashi, kaga na gama kowa wanda ba su ba azzalimi ne. Ko kamar Sheikh Zakzaki. Sheikh Zakzaki ya ɗauka abin da ya sa kawai ba dalilin da kawai zai sa mutum ya zama bayin harkar shi shine saboda yana so ya zauna tare da gwamnati, a yi mitin tare da shi akan tebur. Baka yadda ba? Duk wanda yake ba tare da shi yake ba, ko kuma bai ka yarda da ra'ayin shi ba, ko a ci a ko a komi, to me wannan yake nufi? Yana nufin kenan kawai yana so ne ya yi haka ne saboda me? Saboda me? Saboda dinner, saboda a kira shi taro, saboda ire-iren wa'annan abubuwan. Wanda yake nuna maka cewa Sheikh Zakzaki kamar dan abinci yake yin addini, saboda bai da wani tafsiri na tasarrufin wani. Saura kallani Saboda bai da tafsirin tasarrufin wani in ba tafsirin abinci ba. Menene abin da ya fi muhimmanci a kwakwalwar Sheikh Zakzaki kenan? Abinci. Ka gane ni? Duniya almutamassila fi abinci.
Wallahi mun yi wannan sharhi.
Na'am?
Mun yi wannan sharhin akan Lalle misalan badawa akan abinci.
Da gaske ko? Haka ne. Haka ne. Ka gani?
Yana da muhimmanci.
Yes. Ka gani? Ta ce wa'annan malaman nashi, malaman mai rubutun, jirgi ɗaya ya kwaso su da azalumai. Baka gane ba? Wannan yarinyar, wannan yarinyar, wannan yarinyar. Kaga abin da ta take rubutawa. Ka gane muhimmancin rubutun yanzu? Ina ne inda ta ce ahan oppressors of the people in the country, wanda tare suke jirgi ɗaya kwasu su da azaluman da wanda ke zalunta mutane a wannan ƙasar. Amma shi in yi zama tare da wayannan ba zama yake da azalumai ba. Ka gane Hausa ta? Exactly, shine. Shi ba zalunta, shi ba tare yake da azalumai ba. Shi azaluman sun zo ne su karɓi shari'a a wurin shi. Kana gani? In contrast, alhalin a akasin haka ko in ka haɗa, in ka duba, in ka kwatanta, a kwatance, our leader is not in the same league with any oppressor. Mu shugabanmu jirgi ɗaya bai haɗo shi da kowane azalimi ba. Tabdija. Wani ya kamata gaya wa tsuntsaye ko? She should tell it to the birds. Ka gane? Tsuntsaye ya kamata ta gaya ma wannan. Amma an wanke masu kwakwale fa, haka aka ce mun nuna musu. Saboda ko ka gan shi tare da azalimin ma dai ba haka ba ne ba, ka gani azalimin ya zo karɓar shari'a ne. And this is a fact, even his arch enemies will testify to. Wannan kuma wata hakika ce wadda ko irin gawurtattun makiyan shi ma za su shaida a kai cewa shi ba ruwan shi da wannan azalimi. Ka gani? The political forum of the Islamic movement has in fact outdated all their various commercial ventures. Lajinar siyasa ta harkar siyasa, ta harkar yayin za capitalizing ya nan wurin. Lajinar siyasa ta harkar musulunci a hakika ta girmi duka matakan kasuwanci na malaman shi wannan mai rubutun. Kaga ta ce musu commercial ventures. Commercial ventures ta Islam, lajinar siyasa, alhalin kuma ƙarya ne. Ba wata lajinar siyasa a cikin harka da wannan sunan. Ita wace ce ma da ta isa ma ta maka ta faɗi wannan? Ita wannan yarinyar. Kun gane abin da nake nufi? Ƙarya ne. Ba kai ka taɓa ganin wani political forum? Ta ce wai an yi su ne tun 70s da 80s. Lokacin ne kaga ai muna nan ko? In baka ce 70s ba dai ka ce 80s, ai muna nan ko? Has been in exist, menene? Various commercial ventures. The political forum has been in existence since time immemorial, dating back to as far as early years of the inception of the movement, late 70s and early 80s. Ya ce akwai hadari, to in akwai hadari ai ba komi ko? Sai a kwana a nan wurin. An lura? Eh? Waye magana? Waye magana? A tashi? Wanda yake so ya tafi is free. Wai tun 70s, tun early, she said late 70s da early 80s. Ka gani? Ƙarya ne. Wannan cikakken ƙarya ce.
Kuma malam, kamar talƙini aka mata.
Talƙini ne aka yi mata.
Inda ce akwai.
Na yi wani abin da ake, na ƙirƙiri, ƙirƙira ta ce wannan khassa. Na ƙirƙiri abin da ake can political class a tis'inoni. Wannan wanda ya rubutun da sauransu suna zuwa wurin daku da sauransu. Political class. Kuma a cikin campus muke yi. A main campus ABU Zaria.
Ni na kirkire shi kuma sun amfana sosai. Amma ya bambanta da wannan, da ma'anar cewa shi wannan political class ɗin aji ne na analysis da engineering, ba aji ba ne na ƙirƙirar 'yan siyasa a cikin harka. Ka gane wannan? Ka gane sosai? It was academic and analytical, scientific. Kun lura? Ba wato it was studying politics, ba creating politicians ba. Ka gane abin da nake nufi? Shi aikin shi shine duba siyasar ƙasa, ba wai ba samar da 'yan siyasa a cikin ƙasa ba. Ka lura da ni? Political class na yi. Therefore it is not a new phenomenon. Saboda haka ba sabon abu al'amari ba ne, kaza kaza kaza, bla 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 ta dinga yi. Akwai ta faɗi wani abu, ta ce and it is its presence, ta sa apostrophe a nan, bai kamata ba, does not in any way mean that the Islamic movement has now turned into a political party. Wannan baya nufin sam cewa harkar musulunci ta koma jam'iyyar siyasa, or that the movement is supporting or one political party or another. Wannan baya nufin cewa harkar tana goyon bayan wannan jam'iyyar siyasa ne ko wannan jam'iyyar siyasar. Or it will ask the activists to vote so and so candidate. Baya nufin cewa harka za ta ce ma mabiyanta su zaɓi wannan ɗan takaran ko wancan ɗan takaran. In the Nigerian political space, a sararin siyasar Nigeria, this shall never happen. Wannan har abada ba zai faru ba. Ita cewa wanda yake ce mana ana hadari mu tashi mu tafi, bai za abin da muke yi ba. Ita cewa ta faɗi wannan. Wane ne zai iya wannan declaration din? Sheikh Zakzaki. Akwai lokacin da na taɓa zuwa na samu Sheikh Zakzaki, na ce mashi akwai abubuwan da su by nature sunansu policy. To policy wanda ya kamata ya zama ya faɗe shi shine shugaban jama'a ko wanda shugaban jama'a ya yi delegating akan ya je ya faɗi, ba kowa ba. Sai na ce mashi kamar yanzu a ce ita wannan harkan ta gini ne akan turaku guda uku. Wa isa ya faɗi wannan? Wa ya fasa shugaba ya kamata ya isa faɗi wannan? Sai na ce mashi kaga akwai Sheikh Taskhiri, Ayatollah Taskhiri, ranan ya kira ni ya ce man in zo in gaya maka, in baka shawara cewa ba kowane abu ne ya kamata a dinga rubuta a cikin Almizan ba. Almizan fa da Hausa ba ake yin da ma Sheikh Taskhiri ya san abin da ake a ciki. Shi ya fi duka wayannan yawancin wayannan malaman wayewa. Ka gane su irin ɗaliban Shahidu Sadr nan ne, kuma yan boko ne su ma, amma kuma ya addini, ya addini. Sai ya ce a cikin Almizan, in gaya ma Sheikh Zakzaki, a cikin Almizan an yi rubutu aka ce in Imam Mahdi ya bayyana a yau sai sun yi mashi jarabawa, sai sun yi mashi tambayoyi. Ya ce a bashi Sheikh Zakzaki shawara kan irin wa'annan rubuce-rubucen. Sai na ce mashi to kaga Sheikh, irin wannan rubutun is a policy wanda yake ba kowa ne ya kamata kawai sai ya ɗauki jarida sai ya rubutu a kai ba. To shine sai ya bani ansa. In na gaya maka waye wannan rubutun da yanda yake tsallacewa shi dan shi'a ne, ai za ka yi mamaki a cikin Almizan. To shine sai Sheikh din yake ce min ai sun ɗauki mataki akan wannan wanda ya yi wannan rubutun ma. Wane ne kuma gashi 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 abin da suka yi aka. In short, bata isa ita ta faɗi wannan maganar ba cewa har abada ba za mu zama jam'iyyar siyasa ba, ba za mu ce muna goyon bayan wannan jam'iyyar kuma bayan wancan ma, ba za mu ce mabiyan mu su zaɓi wannan kuma bayan wannan. Ita ce ba ce this shall never happen. Ka gani? Who is she? To ire-iren wa'annan wahamomin akwai su da yawa. Tambayar ka ta biyu. Na takaita saboda akwai ruwa zai sauka.